So ka fassara ni.
Inda Rabbana.
Ba wani mai ƙara lulluɓe ni. Ah? Talakawa ku ƙara ƙaimi.
Tirƙashi. Wannan ita ce sabuwar ainihin waƙar Dauda Kahutu Rarara, babban mawaƙin nan da ya fice suna kuma a faɗin jihar Najeriya gabaki ɗaya. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Isa Ali Pantami na jihar Gombe waƙa wacce yake so zai zama gwamna a shekarar 2027. A lokacin da Dauda Kahutu Rararan ya tsaya ya fice waƙe Isa Ali Pantami. Sannan kuma muka saka muku kaɗan daga cikin waƙar domin ku bibiye mu don jin cikakken rahotannin waƙoƙin da mu zo muku da shi. To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ku hakan shine zai baka damar samun labaranmu da zarar mu ɗora akai-akai. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya tsaya ya waƙe Isa Ali Pantami. A lokacin da ya ga ya ce ya dace ya tsaya ya waƙe Isa Ali Pantami. Sheikh Malam Isa Ali Pantami Profesa. A lokacin da ya mai waƙa akan cewar babu wani mai tsorata mu. Inda da Rabbana muna nan Gombe kuma sai mun kawo ta a shekarar 2027. Waƙa mai laƙani da cewa ba kowa a Gombe sai Pantami a shekarar 2027. Lallai babu shakka abin ne ya matuƙar razana mutane da al'umma sosai a jihar Gombe. A lokacin da kuma 'yan Gombe suka fito suka nuna suna matuƙar son wato shi Isa Ali Pantami. Sannan kuma suke cewa suna da kyakkyawan nufi da kuma kyakkyawan niyya a gare shi akan cewar zai musu abin da ya dace. Sannan zai kuma kawo musu ƙarshen matsatsalun da yake damun su a jihar Gombe. Lallai babu shakka wannan abun ne ya sa Isa Ali Pantami ya ce insha Allahu a shekarar 2027 Allah Ubangiji zai bashi sa'a, sannan kuma mutane su goya mai baya domin ya samu ya lashe gasar zaɓen na 2027 a jihar Gombe. A lokacin da Isa Ali Pantami yake cewa yanzu yana buƙatar haɗin kan wato 'yan jihar Gombe, saboda su za su fito su zo a yi gwagwarmaya, sannan kuma a haɗu a rufa kai asiri domin a yi zaɓen nan, sannan kuma a zama musu da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya da kuma duk wani abu da suke buƙata a jihar Gombe. A lokacin da Isa Ali Pantami ya ce ya yi alƙawarin zai kwatanta adalci a bisa yacce aka ce a duk wani shugaba ya kwatanta adalci, zai yi daidai bakin ƙoƙarinsa. Lallai babu shakka a lokacin da Isa Ali Pantami ya fito yana cewa ya ji matuƙar jin daɗin wannan waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya mai, babban shahararren mawaƙin na wanda ya fice a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. A lokacin da Isa Ali Pantami ya ce ya ji matuƙar jin daɗin waƙar nan sosai, sannan kuma yana godiya, Allah Ubangiji ya ƙara alheri, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙaro basira. A lokacin da ya ce kuma zai mai kyauta wacce kowa shi ya yi mamaki a gida a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Lallai babu shakka koma bayan da ake so a canja wa Isa Ali Pantami jam'iyya a wato jam'iyyar APC daga zuwa wata jam'iyya ta zuwa PDP a lokacin da shi da zaɓe gabato mu na shekarar 2027. Sannan kuma suke so su juya mai akala akan cewar ba su ba shi ɗan takarar gwamna a Gombe ba a shekarar 2027. Sai dai ya fita daga jam'iyyar APC ya je wata jam'iyya a bashi takarar gwamnan shekarar 2027 a APC. A lokacin da Isa Ali Pantami ya ga wannan abin samsam ba a duba mai ba, sannan kuma ba a dace ba. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da mu domin samun cikakken labarin da mu zo muku da shi daga nan.